Sannunmu da warhaka. Yau na zo ne zai magana akan lesbian, wanda ake kiransu a Hausa maɗigo. Ina so magana akan dalilin da yasa ana maɗigo, kuma yanda za ka yi ka gane wannan tana maɗigo ko wannan ba ta maɗigo. We have so many signs. Muna da alamu da yawa da zai sa ka sani. Amma tambayan shine yanzu, me yasa matan aure suke maɗigo? Mijinsu baya gamsar da su ne? Ko dai sun riga sun saba da matan? Ni akwai wasu 'yan lesbian da suka ce mun alaka da namiji wahala ne, ya fi sauƙi da daɗi idan aka yi da na mace. Amma ban yadda haka ba, da shike ni ba na yi, ba lallai in san daɗin shi da rashin daɗin shi ba. Amma duk wanda yake yi, Allah ya shirye shi. To, alamun da zai sa ka sani cewa matanka na maɗigo ko kuma 'yarki tana maɗigo shine, to, wannan hannun za ka dinga gani mata suna sa zobe, amma ba duka ba ne masu sa zobe a hannun nan suke lesbian. Suna da yadda suke magana. Idan suna neman ki a matsayin mace, akwai lakanin da suke wa junansu, wato mene? Mommy and daughter. Wannan lakanin dama idan kun san da kyau za ku sani cewa a boarding school ana lakanin nan mommy and daughter. Amma shekarun baya da suka wuce, lakanin mommy and daughter a makaranta ba wai alakan lesbianism ba ne. But yanzu duk inda aka ji kana mommy and daughter, sai ka ga hankalin kowa ya koma mai cewa ai 'yan lesbian ne. To, zai iya zamana na 'yan lesbian ne, kuma zai iya zamana ba na 'yan lesbian ba ne. Alaman da zai sa ka gane cewa matanka na lesbian shine za ka ga tana son keeping friends mata. Not just mata mata kawai, classic 'yan mata masu nonuwa. Sorry to use that word, amma dole in ce. Wanda suna da ɗan, za ka gan su suna da ɗan kyan gani, ɗan fresh fresh haka. Kai, na taɓa ganin mata da mijin. Mijin ya san cewa matan tana lesbian. Bayan matan ta kawo mace ta yi abin da za ta yi da ita, sai mijin ya je yi da ita. Wani irin duniya kenan muka shigo? Za ka ga mata suna sa chain a kafansu, beads a kafansu. Amma ba wai na ce dukansu ba ne masu sawa su ne 'yan lesbian. Amma majority, majority, let's say 90% of people that wear beads a kafansu, they are lesbians. Ni ina ganin akwai wayanda suna sa mata suna shiga lesbian ɗin nan. Sai kaga ka haɗu da wani yana da kuɗi sosai, sai kaga ya ce maka, idan za ki zo wurina, ki zo da kawarki, ko kuma me, ki zo min da mata biyu zuwa uku. Bari ku ji, idan aka je can ba wani abu za a yi ba fa. Zama zai yi ya kalle ku ya ce ku yi wasa da junanku. Wasu ba sha'awa ba ne yasa suka shiga yin wannan harkan lesbian. Wasu saboda kuɗi ne. Dama ku san cewa duk wanda zai ce ki zo min da abokananki, ya zauna ya naɗe kafa ya kalle ku kuna yin abin da za ku yi akan gado, kun san wannan mutum ba ƙaramin kuɗi zai ba ku ba. Wata ba ta yi niyyar yi ba, amma sai ki ga kawayenta sun kira ta gefe su ce mata, ai ba lesbian ba ne, ai ba mu saba yi ba, ko dan mun yi yau ai ba laifi ba ne. Ai wannan kuɗin kar ki bari ya wuce ki, kina da bukatu da yawa, ki tuna za ki yi kaza, kar fa ki gan mu da kuɗinmu ki dinga tunanin wani abu kaɗan. Mu je mu yi kawai, bayan yau ba lalle mu kara yi ba.
Wannan shine yake sa me wasu mata suna shiga lesbian. Aka yi yau kika ji daɗi. Let assume yau kin yi shi saboda kuɗin ne. Idan aka zo ta ce, "Haba, ba kin ranan ba, ai kuɗin ranan," and that's how you go, you go, you go on your own, sai ki ji me ra'ayin namiji ya fita miki a rai. Sai ki ga ba abin da kike sha'awa illa 'yar uwarki na mace. Saboda me? An ce ciwon 'ya na mace sai 'ya na mace. Wasu mata kuma sun ce abin da ya sa suna son yin lesbian, da shike, I am not talking out of my experience, mun haɗu da su, mun yi interview da su. Sai dai ba su yadda mu zo stage da su mu yi muku interview a gaban su su ansa ba. Cewa suka yi, namiji ba lallai ya taɓa maka inda kake so ba, amma na mace 'yar uwarka da shike ta san abin da za a yi mata ya mata daɗi, sai ka ga me, sai ta yi maka yanda kake so. Haka suka ce. Wasu kuma matan Hausawa suka ce ba sa so su yi samari, ba sa so su lalata kansu kamun lokacin aurensu. Ban san how truth is that ba, ban san ya gaskiyan wannan maganan ba. Sai in gan cewa ai gara alaka da namiji akan alaka da na mace. Ko kayi da namijin ko kayi da na mace, it's all the same thing. You want to go to your husband's house a matsayin ke budurwa ce, amma tsakaninki da Allah kin san ke ba budurwa ba ce. Sai ka kam haɗu da mace 'yar uwarka, sai ka ga tana maka magana in a sexy way. She likes you, irin she really likes you from her zuciya, she likes you. Tana wani kakkarya maka murna, ya kike? Idan kuka zauna kusa sai kiga tana ɗan, she's touching you, she's touching your ear, she wants to hold your hands. Tana son riganki, especially wurin nonon nan, kalle da ya kyau. Ku duba signs ɗin nan. Uwa, ban ce ki hana yarinyanki fita da 'yan mata 'yar kawayenta ba, amma ki dinga bincika wace irin kawa yarinyanki take ajewa. Yanzu zamanin "I'm going to my friend's house to spend the night" ya wuce. Ba kowane iyaye ba ne yake barin kawa ta zo ta kwana ɗakin kawanta. Amma me, idan kika ga abin yayi yawa, stop it. Idan ka ga shakuwan yana wuce gona da iri, especially idan yarinyanki ba ta da lokacin samari, duk abin da zai ɓata wa kawarta rai ba ta so. Look out for that signs. Lesbian ba abu mai kyau ba ne, amma masu yi suna jin daɗin abin da suke yi. Matsalar lesbian shine idan ya kama ka, ya kama ka kenan. Ko ka yi aure, ba za ka so ka bari ba. Allah ya kiyaye ranar da wata 'yan lesbian za ta ɗauki yarinyarta saboda tana jin sha'awa ta yi abin da bai kamata da ita ba. Allah kai ya kai mu wannan zamanin. Daɗi suke ji ne? Ban sani ba, amma sun ce daɗi suke ji. Duk maganan nan da nake, ba wai na zauna na kirkiro shi ba ne. Mun yi magana da su, kuma abin da suke gaya mana kenan. Mace ta iya soyayya fiye da namiji. Mace za ta iya baka last penny nata just to see you happy. Ba lallai namiji ya yi haka ba. Kuma mace tana da bala'in kishi idan tana son ki. Ba ta so ta ganki da wani. So a wannan lokacin tana so ta yi abin da ya kamata ta faranta miki rai. Idan na ce maza suna cikin dalilin da ya sa lesbian ya zama rampant, kar ku ga laifina. Saboda me? Mace idan suna soyayya da junansu ba su double dating. Kuma idan mace ta ce tana son mace, Do you know how difficult a matsayin a ku maza kun san courage da kuke tarawa kamun ku je ku samu mace ku ce mata kuna son ta? It's either one or two things. It's either ta ce maka ba ni yi ko ta ce tana yi. Kowane namiji yana hating failure, a ce ya je wurin na mace ta ce mishi a'a. To har idan na mace za ta buɗe baki ta ga 'yar uwarta na mace wai ina son ki, na tabbatar muku she can go extra mile don ta ga ta faranta ma wannan yarinyar rai. Me zai hana maza ku canza? Ko lesbian zai rage a duniya? Wasu ma they are proud of it. Sai kaga suna ce ni lesbian ce fa. Wasu mazan sai kaga suna ce ai ni na fi son budurwa 'yan lesbian, ta iya abin da ake yi, ta san me ake yi, tana da daɗin soyayya. Idan ni budurwanka ne kuma ba na yi, ba dole in je in yi ba? Kuma ina son ka, I want to keep you, ba dole in je in koya ya ake yi ba saboda me? In faranta maka rai. Saboda me? Ka buɗe baki ka ce mun kana so ka ga ka da yau da budurwa 'yan lesbian, kuma ni ba 'yan lesbian ba ne. For me to please you in my foolishness, for me to please you a ɗan wawan sani na, sai in so in je in abin da bai dace ba saboda in pleasing ɗinka a matsayin ka.